Lokacin girbi, soja sukan haɗa baki da 'yan ta'adda su zo su cinye mutane amfanin gona. Na biyu, suna haɗa baki da 'yan ta'adda wajen kai kuɗin fansa, wanda in za ka kai kuɗin fansa ɗauki ɗan uwanka, sai sun sara maka wani haraji wanda kafin ka kai bakin dajin ka bada abin da su ɓarayin suka buƙata ka bada. Sunana Major AL Ibrahim, retired. Ni commander ne na Community Watch Corps a Ɗandume Local Government, Katsina State. A dalilin zuwa na nan ofishin 'yan jarida a cikin garin Katsina, sakamakon akwai zama da muka da 'yan jarida a Funtuwa satin da ya wuce akan wasu ƙorafe-ƙorafe da na yi akan Kaftin Rabi'u da kuma Lieutenant Friday Jeremiah, wanda wannan abin ya zama na fara fuskantar barazana daga shi Brigade Commander 17 Brigade da kuma Lieutenant Colonel Aminu, 17 Brigade Intelligence Officer. To shi sanya ce bari in zo in tattauna da 'yan jarida domin a duniya ta san halin da ke ciki, kana kuma in yi kira ga mahukunta, kama daga shi chairman na Committee on Senate akan harkokin sojan ƙasa da kuma chairman na kwamiti na majalisar wakilai wanda ke kula da harkokin soja, da kuma shi ministan tsaro da shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, don su bibiyi kadin abin da ke korafi na kan na cin zarafi da cin amanar ƙasa da soja suke yi ma mutanen yankin ƙaramar hukumar Sabuwa, Ɗandume, Faskari, don a ɗauki matakin da ya dace a kan duk wani wanda ya ba da gudunmawa kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba, da gwamnati sa kwamiti na bincike, a zauna da mutanen da ke yankin nan, a ji bahasin mutane don ɗaukar matakin da ya dace don jihar Katsina da arewa maso yamma da zauna lafiya. A cin amanar da suke yi, suna haɗa baki da 'yan ta'adda. Na farko, al'ummar da ke yankin nan ba sa samun kwanciyar hankali lokacin noma, kana in sun samu sun yi noma a cikin tsoro. Lokacin girbi, soja sukan haɗa baki da 'yan ta'adda su su cinye mutane amfanin gona. Na biyu, suna haɗa baki da 'yan ta'adda wajen kai kuɗin fansa, wanda in za ka kai kuɗin fansa ɗauki ɗan uwanka, sai sun sara maka wani haraji wanda kafin ka kai bakin dajin ka bada abin da su ɓarayin suka buƙata ka bada. Ya Allah kuɗi ne ko kuma mashin ne za ka siya ka kai. Wanda wannan ƙorafin nake da shi da ku 'yan jarida ne, ina son don ku ƙara tabbatarwa, don za ku samu lokaci ku leƙa ƙauyakun da ke yankin Sabuwa da Faskari, Dandume wanda suke bakin daji, don ku tabbatar da ikirarin da nake yi. Kana na uku, akwai wani doki da mu Community Watch muka kama ranar 26 ga watan Fabrairu 2025, wanda da muka kama dokin nan, tunanin da ke kamar na sarakuna, dokin nan ya kuto. Na ba DPO Ɗandume wannan dokin dan in mai shi ya zo a ba mai shi kayan shi. Ana nan, bayan 'yan kwanaki sai wani Lieutenant Friday Jeremiah daga Kuyello, Birnin Gwari Local Government, Kaduna State, ya zo samu DPO, ya ce masa mai dokin wani ɗan ta'adda ya aiko shi da anshi dokin, wanda DPO ya ce mata shi dokin nan NCO suka kawo mai dokin nan, in yana buƙatar doki sai dai su yi magana da commissioner na ma'aikatar tsaro ta Katsina, ta jihar Katsina, don amsa dokin, amma shi ba zai ba shi doki ba. So ƙorafi na huɗu shine akwai wani soja da wani yaro da muka kama, ana kiran Saminu Muhammad. Saminu Muhammad mutumin ɗan Kolo ne. Ranar 14 ga watan uku 2025 muka kama shi da harsashi. Da Muka kama shi da harsashi, dama muna zargin shi da hudda ta makamai tsakanin shi da 'yan ta'adda, kuma cikin ikon Allah muka kama shi. Ya tabbatar min da cewa wani soja ne mai suna Ade ya ba shi wannan harsashin ya kai ma wani ɗan ta'adda. Kenan sai na aiki mataimaki na ya je ya kira Kaftin Rabiu, wanda shine kwamandan da ke kula da sojin da ke ɗan Kolo, Maɗaci da Macika. Ya zo ya same ni da motar shi, na gabatar masa da Saminu da kuma harsashin nan da na samu a hannun shi. Na ce, to, ka ɗauki matakin da dace akan sojan nan, tun na san wannan ba ƙaramin laifi ba ne a soja. Ce soja kai za ka ɗauki mugun abin da za a je a kashe mutane wanda kai kanka baka tabbaci. Kana sakamakon wannan ce, Rabu, zan tuna maka a bara akwai sojinku a Marabar Mai Gora wanda 'yan ta'adda suka so kashe soja uku, suka ji ɗaya ciwo, suka kwashi bindiga AK-47 guda uku, suka ɗauki a GPMG guda ɗaya suka tafi da su. So kuma sojan kashi zai ɗauki harsashi ya kai musu, wannan ba ainihin mutanen gari kawai suke nema ba, kai ta faru da kai kuma kana a gurin nan a lokacin nan. Na ɗauki yaron na bashi, na ce ka je ka ɗauki matakin da ya dace akan sojan nan, in akwai buƙatar mu zo mu ba da shaida, za mu zo mu ba da shaida. Bayan kamar kwana 11 zuwa 13, sai na samu labarin cewar Kaftin Rabi'u ya saki wannan yaron, shi Saminu Muhammad. Shi kenan sai na nemi namban shi Brigade Intelligence Officer 17 Brigade, aka tura min namban shi Lieutenant Colonel Aminu. Ni kira Aminu na gaya masa, ya ce to zai kira ofisan shi Kaftin Rabi'u ya bincika ya tabbatar da maganar nake, zai kira ni. Shi kenan na kashe wayata. Daga nan bayan ɗan lokaci sai ya kira ni, ya ce mu ya kira Rabi'u, ya ce masa yaron nan na hannun shi. Na ce ba gaskiya ba ne, yaron nan ya sake shi. Na ce to ba zan yadda ba. Ana nan an yi wannan abu ranar 28 ga wata muka yi magana. Ranar 30 ga watan 3 2025 muka sake kama wani soja ƙarfe 1 na dare, bayan mun samu attack daga bandit ɗin a cikin garin Ɗandume. Yara na 'yan community watch suka kama sojan ya bullo daga ainihin inda wannan attack ɗin ya faru. To kafin in zo gurin, DPO na Ɗandume Division na a Nigerian Police ya riga ni zuwa gurin, sai ya kira Captain Rabiu ya ba shi yaron, shi Sajan Hafizu Ibrahim. Sakamakon wannan ƙara samun ƙarfin gwiwa in je in zama da 'yan jarida. Na zama da su. Bayan na zama da 'yan jarida, na gabatar da ƙorafin da nake da shi, kuma suka gabatar ma al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya. Daga nan na fara fuskantar matsin lamba daga soja na yanzu a mu zauna in janye wannan ƙorafin da na akan su. To lallai sai dai bayan rayuwata, amma ba zan janye ba. Daga nan suka ci gaba da bibiyan ni wani course ne, har shi Lieutenant Colonel Aminu aka yi assigning nashi, brigade commander assigning ɗin shi ya kira Honorable Commissioner na hukumar ma'aikatar tsaro ta jihar Katsina da ya tambaye shi ni wani course ne. Da shi bai san course ɗina ba.
Course ɗinka kamar yaya?
A shekarar na shiga soja. To shikenan, ana nan a shi kwamishina ya kira ni in zo, sai shi brigade commander CDS ya kira shi ya masa fada game da abin da ya faru. Shine shi brigade commander ke ma kwamishina magana da in zo in janye ƙorafin nake a kansu, wanda ba ta waya ba ne, ni na zo Katsina ran Laraba. Na ce lallai abin da ni sai dai bayan rayuwata, ba zan janye shi ba.
To kamar a matsayinka na tsohon jami'in tsaro da kuma yanzu yake cikin tsaro, akwai wasu hanyoyi ko dabaru da kai amfani da su wajen ganin kun warware wannan matsalar kafin ka bayyana ta a duniya?
Eh to, hanyar da na bi don a warware, tunda ya faɗi soja ne ya bashi wannan harsashin ya kai ma ɗan ta'adda, na kira shi kwamandan don ya ɗauki mataki, tunda aiki soja aiki ne mai tsari. Kuma na ba shawarwari na a matsayin shi na kwamanda ya gabatar da kwamiti na bincike wanda ake kira BOI, Board of Inquiry a soja. Kana na ce mai in ya sa BOA a Board of Inquiry, a kira ni da ni da ainihin troops ɗina mu zo mu testifying abinda ake magana. Wanda shi kwamandan ya sakaki da aikin shi ko cin amana, ya saki yaron nan ba tare da gabatar da shi Katsina ba, ya ɗaukan matakin da ya dace.
Wannan kwamanda na yanzu kenan?
Eh, har yanzu yana gurin, ba a cire shi ba. Shi Kaftin Rabiu yana gurin.
Rabiu ne?
Kaftin Rabiu ne.
Kwamandan na yanzu?
A na ainihin inda nake korafin Macika. Suna kiran shi combat team, Nigerian Army Combat Team.
To, ganin ku al'ummar ku kuke karewa, ku yan garin ne. To, yaya wannan zargin cin amana da kuke ke kawo muku turka-turka wajen aikin ku da yanayin yadda ke taimaka wajen rasa rayukan al'ummar ku?
Eh, to mu Community Watch, kamar da kai magana, mu 'yan gari ne. A duk wani abin da za mu yi mu tabbatar da mun kare al'ummar mu, kamar da shi gwamna ya zo da wannan kishin na ya tabbatar, tun da bai da confidence akan conventional security, tun da ai dalilin da ya sa gwamna ya kafa Community Watch Corps a Katsina, rashin confidence akan ainihin jami'an tsaro na ƙasa. Tun da inda gwamnatin jihar Katsina tana da confidence akan soja da 'yan sanda da other securities, ba abin da zai sa a kafa Community Watch Corps. Wannan dalilin sanya har Zamfara suka ɗauki, suka yi kwafi, har Sokoto da kuma sassan arewacin Najeriya.